Kaga bari ka jin gaya ma, yana da kyau a Najeriya, kana ji ko?
Wallahi na miki magana a DM ɗinki baya tafiya.
Yana da kyau a Najeriya, kana ji ko? A fara koya wa mutane halayyar sanin ɗan adam.
Kin ji Hafsa?
Ka san me ya faru? Yanzu jiya wani da aka ji jiya wani sin ne ya faru da ni.
A'a. Kawo shi da Allah.
Bari in ba ku wani labari da ya faru da ni. Wani ne a cikin entertainers ɗin wayanda muke aiki tare da su. Sai ya kira ni a waya ya ce min kana ina? Na ce mai ina waje kaza. Ya ce da Allah za mu yi wani ɗan aiki da shi. Sai na ce masa babu komai. Ba kuɗi ya biya ni ba, ba zuwa ya ce min ya min wani aikin da zan zo in mai a ƙa'ida zan iya cewa ya biya ni. Amma saboda ina ganin ƙarami ne kuma a ƙasa da ni yake. To ta yaya zan taimaka masa in ba shi wannan? In ba shi gudunmawa.
Ka shiru mana.
Sai muka tafi wajen aikin, da muka je gurin aikin muka fara aiki har akwai mutanen da suka zo guri na wayanda za mu haɗu da su mu harkar arziki.
Malam ka rarrashi ɗanka.
Na zo na yi losing waɗannan mutanen duk dan saboda fan faranta masa fa, ka gane wani abu.
Me haka ne?
Saki live ka koma kan ɗanka dai.
Na tafi. To sai wata yarinya, ka gane ko? Ashe sun gayyato ta location ɗin ta zo, sai muka haɗu da ita. Yarinyar 'yar Kaduna ce ma, har take ce min baka gane ni ba, sai na ce wallahi ban gane ki ba. Ta ce mun haɗu da kai a Murtala Square sau da dama ma mun haɗu. Sai na ce okay, to ya gari, ya kike, kaza kaza kaza. To su wa'yancan da suka gayyato ni aikin sai suke ta ɗan kwana-kwana haka, sai na fahimci kamar irin ana so ne yarinya a mata irin kantawayis ɗin nan. To ni kuma ina son, ka gane, ba na son in nuna mata abin dan kar su ji haushi ko su ga na ɓata musu game. Ita kuma ina son ɗan ware gefe ɗaya da ita, kuma in na ware gefe ɗaya da ita za su zargi wani abu.
Gaskiya.
Dole ne.
Sai shi da kansa sai na nuna mai kawai ni ɗan iska ne, kawai yarinyar nan ta burge ni, ya za a yi in tafi da ita? Sai ya ce mun shi gaskiya ba zai iya magana da ita ba, amma ni in mata magana kamar irin mu yi abin a munafunce, ka gane ai.
Oga.
Sai na ce hakan kana ganin yayi? Ya ce eh. Na ce to babu matsala. Sai na ce mata, sai na kira ta na ce zo mu tafi, za mu je wani waje ne za mu yi wani. Kawai sai ta biyo mu a mota sai muka tafi. Muna tafiya kawai ka san me ya dinga mun? Sai ya dinga kiran mutane irin kawai dinga ɓatan suna, irin ai ga wancan na zo location na ɗau.
Gaskiya.
Wallahi azimu.
Ka ka ɗauke ta.
Ka san me na ɗauka? Idan ya zo ya yi wa yarinyar nan wannan magana sai ta wanke shi da mari. Saboda da muka tafi da ita, kana ji ko, na farko bai kawo mana abinci ba ma, haka muka je muka sai abinci muka ci. Na kawo kuɗin mota na bata, na ce gashi nan. Na tambaye ta wace kina karatu ne? Ta ce min makaranta take yi. Na ce kin iya sana'a? Ta ce min a'a. Na ce to ki koyi sana'ar hannu. Sannan ki iya sana'ar da za ki juya kuɗi a hannunki, kar ki dogara da ki dinga roƙon maza kuɗi. In ba haka ba mutuncin ki zai tafi. In dai kina yawan roƙon maza kuɗi, ya ka ji. Sai na ce mata in kina yawan roƙon mata maza kuɗi to za mutuncin ki zai tafi. Don haka ki nemi sana'ar da za ki dogara da kanki, kuma sannan karatun nan ki ci gaba da yi.
Gaskiya.
Karkara ga shi wanda
Kanka waye?
Shi wanda muka taho da shi, ka gane, shi ya dinga yi wa gayan munafunci, ai muna tare. Sai da muka gama magana da yarinyar duk a gaban shi, sai na ce masa to da Allah ka ɗauke ta ka je ka sauke ta a inda za ta. Ta ce min ma tana sauri ne, an ce ta ɗauko yara a makaranta. Sai na ce to ga ta nan ka je ka sauke ta. Sai suka tafi. To wannan maganganun da yaron ya dinga yaɗa a kaina, sai na ce to kaga ɗan adam kenan. Ni na zo na faranta masa, ka gane ko? Yawwa. To yanzu in na sa zuciya ko, wallahi al'azimu in na sa zuciya har abada ba zai ƙara kira na in je in yi mai wani abu ba.
Gaskiya kam. Ai wannan wanda ba san ya kamata ba.
So ka gani gadar zare ƙulla min kawai ce min in tafi da yarinya, shi babu ruwansa kawai duk abin, ka gane ai.
Wallahi.
Wai daga baya sai daga baya ake kira na wai san yarinya yake ɗaya ka ji, wai san yarinya yake, soyayya suke yi. Sai na ce to ƙarya yake yi, in dai Na ce masa idan dai ni budurwata ce wacce nake so, kai baka isa ka ganta ba.
Oga.
Sosai ma bare ma ƙoƙarin haɗa ku da ita ba.
Har yau har gobe bari ka jin gaya maka wani abu. Abokina da muke, abokina kud da kud wanda muka tashi da shi, har yau har gobe ban taɓa zuwa zance da shi wajen budurwana ba. Abokina, in ka ga wanda ya san budurwata, bari ka jin gaya ma, sai wanda yake ɗan uwana ne.
To kai oga.
Shine zan iya cewa ya san budurwana, amma wai abokina sai dai ka ji labari.
Shi ma ba kowa ba gaskiya.
Yawwa. To har in har in iya ɗauko ki in kawo ki.
To
To ɗan adam, bari ka jin gaya maka, iyawa ɗan adam sai Allah.
Gaskiya.
Kuma da yawa bari ka jin gaya maka, muna faɗan maganganun da zargi ne, babu tabbaci a ciki. Yanzu ni abin da na gaya ma yarinyar, na ce ki bar shi ya je ta ce wa mutane neman ki ne mun yi iskanci, ya ta ɗeba zunubin yana ɗora a kansa. Amma sai mun tashi gaban Allah da ni da shi da ita, aka ɗauko mai sin ɗin da muka ɗaya ka ji, aka ɗauko mai sin ɗin da muka yi da ni da yarinyar. Kuma ka san wani ikon Allah, da muka taho da yarinyar sai wayanta ya ɗauke, ba ta da caji. To wannan abun ma ya ta ƙara sa shi irin tunani ko dai ni na sa ta ma yarinyar ta kashe
Ina bil'adama ne?
Ina nan ina jin ku.
wayarta. Gane ai.
Ka ji mu da oga ko?
To haka rayuwar ɗan adam take, kawai ka bar mutum da halinsa kawai.
Amma ai dole ne zai kawo zargi a ciki, saboda da yanda farko yanda ka nunar masa kana buƙatar son magana da yarinyar, dole ne zai zargi, kuma ya ne kira wayan ta ji a kashe.
Shi ne kawai.
Me ma zai kawo zargi a ciki? Kuma bari ka jin gaya ma, kana ji, ka san me ya faru? Ka san me ya faru? Wanda ya kira shi ya ce ya kira ni ga abin da yake faruwa, ce masa ne wane, ya ce eh, ko kanwarka ce ta mun magana ta karɓi namba na tana son magana da ni, sai na karɓi lambar ta. Na ce ka san me yasa? Na ce idan ku zina ce a gaban ku, na ce musu ni ɗan kasuwa ne. Yanzu haka bari ka jin gaya ma, ina da group group a WhatsApp ɗina, ina da broadcasting list ya kai na mutum, ya kai group guda 22. Idan na yi abuna na YouTube ko comedy ko wani abu, nakan bi wannan group group ɗin da ne da lambobin mutane. Har yanzu abin da mutane ba su sani ba, kaga extending number, kaga extending content da kake gani, zai zama maka kuɗi wata rana in baka sani ba. Zai zama maka kuɗi ne in baka sani ba. Ko group na WhatsApp aka sa ka, ka daina fita. Kwanaki can akwai waɗanda aka dinga kiransu ana tambayar su, da Allah group nawa ne da kai? Duk group ɗaya za mu turo maka da abu, da Allah talla ne ka sa mana a group, za mu baka 5,000 5,000. To saboda haka bari ka jin gaya ma, a hasashen da muka yi nan da shekara 2030, mutum biyu zuwa uku su za su fi kowa kuɗi a duniya.
Gaskiya.
Daga connectors sai influencers.
Wayyo Allah na.
Connector shine wanda zai dinga haɗa mutane da jama'a. Yanzu kamar ni connector ne ni. Ka gane ko? Sometimes ina karɓar lambar mutane in ajiye a wayana, ko location muka je za a ga na karɓi lambobin mutane, in ce na samun lambar ka, na samun lambar ki, wance samun lambar ki. Ina saving ne a Gmail ɗina, duk sanda na tashi ne wani abu zan dinga broadcasting ina tura muku ne. Akwai waɗanda in na tura musu abu, ina da friends ɗin da su da kansu suka ce da Allah in daina musu broadcasting. Kai akwai waɗanda ma sun yi blocking ɗina saboda su ba sa so.
Gaskiya dama wani yana so wani baya so.
To da yawa bari ka jin gaya ma, akwai wani jahilci da mutanenmu na arewa suke ɗauka. Wai da zarar an ganka ka karɓi lambar wayan mace, kawai ba abin da za ku aikata shikenan, ita mace babu wani business da za a iya yi da ita sai zina.
Gaskiya.
Gaskiya haka ne, za a ga mutane suna ta yin zargi da an ganka da wata ko magana kuke ko
Ai 'yan marke
Ita mace
gaisawa.
association ɗin ne
ba ta da ita
Sai an sa wani
sun addabi
shikenan
abu a
mutane.
ita mace kawai wajen, to bari ka jin gaya ma, wannan kuskure ne.
tsakaninku.
Bari in gaya ma wani abu. Ni Mace ta sanadiyan mace, bari ka jin gaya ma, ta haɗa ni da mutanen da muka yi deal da su, wanda wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin zan haɗu da waɗannan mutanen ba, kuma mace ta haɗa ni da su.
Sosai ma.
Wallahi.
Dama haka ne ai.
Yasa ni ka ganni nan ba na raina mata, ba na raina mace, duk ƙanƙancin mace ba na raina ta.
Ai oga, ɗan adam ba a iya mai ai.
To kuma duk da na fahimci yaran, ka gane, tashan balaga suke yi, irin yara ne wanda ba su yi aure ba, ba su san me aure ba. Alhaji, in kai aure, bari in gaya maka wani abu, duk wannan abun ma zai fita a kanka in baka sani ban gaya ma.
Gaskiya.
Iri in ba a yi wasa ba, ga ka ga matar da kai da ita kusa da kusa kuna tare, wallahi ya ku sati 2 ma ba ku sadu da juna ba.
Sosai yana faruwa hakan nan.
To wanda bai yi aure ba shine yake tunanin kawai da mace da namiji sun keɓe kawai zina za su.
Gaskiya.
Kenan babu magana shawarwari, babu magana business, babu magana wani abu.
Sarki. Sarki.
To ni ba haka nake ba.
Bil'adama ka ji oga ba.
Ni bari ka jin gaya maka, bana wasa da damata tunda Allah ya halicce ni, bana wasa da damata. Ni ka tambaya ka ji, da yawa mata za su gaya maka, wallahi la'azimu bana chatting ma. Ni in dai ba important magana za ki gaya min ba, ko in muka yi magana da ke 1 2 3 kawai zan, in na fahimci shirme ne, zan yi ignoring ɗinki ne. Amma in na fahimci cewa harkar ƙaruwa ce kika zo da ita, to zan tsaya mai buga harka a kwashe, ke ma ki samu wani abu, ni ma in samu wani abu.
Hafsatu Kuntima fa ba ta magana kika sa ta a allar rantsuwa fa.
Ina ta magana kuka yi min shiru.
Oga, oga.
Saboda haka mutane, ka gane ko, mutanenmu, more especially ɗan 'yan arewa, su kawai
Yanzu shine za ka sa a cire ni.
An
Su kawai ɗaukan
Ya haƙuri, ya
sa an sa oga.
da suke yi, su kawai ɗaukan da suke yi kawai in dai aka ganka da mace, kawai an ganka da ita, kawai fasikanci kuke yi.
haƙuri, mai da ita, mai da ita.
Yawwa.
Ai ɗan Najeriya kenan ai. Ɗan Najeriya ba abin da ba zai ba ai. Halin mu ne.
Ban fa ce ba a iskanci ba fa, ban ce ba a iskanci ba.
Hafsa, wani a comment section ya ce wai kin mai ki taimaka mai da abin nan WhatsApp number.
WhatsApp.
Kin yi kasuwa wallahi.
Anty Hafsa ta yi kasuwa.
Yanzu to bari ka jin gaya ma wani abu.
Nawa za ka ban in baka?
Majority, bari ka jin gaya maka wani abu, kana ji ko?
Attahiru.
Idan kana zuwa hotel hotel, kana sauka a hotel hotel, kana gani majority matanmu na arewa kawai an mai da su kawai kaman a'a, ba a koya musu sana'a ba. Kawai abin da aka nuna musu shine zai zama sana'a su, kawai fasikanci ne.
Gaskiya.
Kuma hakan bari ka jin gaya maka kuskure ne.
Wannan maganganu za a iya screen record, ku dinga kama bakin ku.
Yasa ni bari ka jin gaya ma, kaga in na haifi ƴa mace, in na haifi ƴa mace, to bani da wani best friend da ya wuce ta.
Gaskiya.
Sosai ma.
Saboda mata da kake ganin su ko kuna ana ganin su a raine a raine, na rantse ma da Allah kwakwalwar da mata suke da ita ko ya wuce duk yanda kake tunani. Dan yanzu ni bari ka jin gaya ma, da in yi shawara da namiji wani zubin ma gwara in yi shawara da mace. Saboda na yi abokanai da dama, bari ka jin gaya ma, banda gurguwar shawara ba abin da suka dinga ban.
Biladama.
Na?
To gayi nan ya ce fa shekararsa 23.
Shekararsa nawa?
To saboda haka bari ka jin gaya ma, mata ba abin rainawa ba ne, mata kuma ba wai abin da za ka gani ne wai kai tunanin kawai ai kawai kai buƙatar ka kawai
23.
To kin ji Hafsi shekarunsa 23 yana gyaran waya.
ai shi yasa duk ba gashi nan ba matanmu na arewa duk ba gashi nan ba matanmu na arewa an mai da su karuwai.
Wallahi oga.
Wallahi.
Wai sai dai wai ai zina da ke a baki kuɗi. Sai dai ai ce wai za a yi zina da ke a baki kuɗi, wannan ba bala'i ba ne ba, ko shi wannan abin ma Allah zai bar mu mu ci gaba ne. Abin da nake faɗa, ina haɗu da yarinya mace zan gaya mata
Haka ka yi.
Sosai.
kina sana'a, kina wata ɗan business, in kina business, in ba kya yi in ce miki to ga wani business, ina da business, ni barin gaya muku ina da business wallahi sun fi kala 10, sun fi kala 10.
Kasa Ka san irin wannan abun shine yake sawa za a ga inda ba arewa ba za a dinga ɗaukan yawancin arewa duk ba a ɗaukan su da muhimmanci.
Ali, bari in baka wani labari.
Bari in gaya muku wani abu da ba ku
Gaskiya.
Wace ɗan rage mun ɗan bar mana
sani ba. Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Kamar yanzu bari ka jin gaya maka, akwai yarinyar da na taɓa haɗuwa da ita.
Ali, bari in baka wani labari.
Na tambaye ta, kina da content a wayanki?
Ali.
Ta ce tana da lambobi da yawa a wayanta. Na ce, ta ce min ita wallahi jari ne ba ta da shi da za ta yi business. Na ce ke jari ba matsalar ki ba ne ba. Na ce jari ba matsalar ki ba ne. Na ce a content ɗin da kike da su a wayanki, babu wani mai shago wanda yake sai da takalma ko jaka ko wani abu wanda kuke mutunci da shi?